Aiki ga mai ƙare ka, izuwa yanzu dai ƙasar Rasha ƙarƙashin jagorancin shugaba Vladimir Putin ta ayyana karkatar da makaman nukiliyarta zuwa gabashin ƙasashen yamma. Wannan al'amari fa ya biyo bayan kwanaki kaɗan inda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ayyana cewa ya ba da umarnin matsar da wasu nukiliya guda biyu zuwa yankunan da ke makotaka da ƙasar Rasha ta hanyar maɗaukin submarine na ruwa. Wannan na zuwa a matsayin babban martani ga ƙasar ta Amurka biyo bayan yadda ta ayyana cewa ba za ta ɗauki duk wata barazana da ke tasowa daga tsaro da ƙasar Rasha ba, biyo bayan cacar bakin da ta kaure tsakanin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump tare da tsohon shugaban Rasha Dmitry Medvedev, wanda shugaba Trump ya ayyana cewa shugaban ya masa barazana da nukiliya, saboda haka gara shi ya fara aiwatar da abin a aikace. Zuwa yanzu dai nukiliyoyin ƙasar Rasha an saita su zuwa yankunan ƙasashen Turawan Yamma na masu cikin ƙawancen NATO, abin da yake ayyana babbar barazanar ɓarkewar yaƙin duniya na uku. To amma a wani ci gaban guda kuma, a ƙasar Rasha fa an kame waɗansu masu amfani da shafin TikTok mutum biyu 'yan mata, guda mai shekara 19 yayin da gudar take da shekaru 21, inda a halin yanzu suke ƙarƙashin kulawar hukumomi domin tsananta bincike. 'Yan matan dai sun ɗauki wani hoton bidiyo a lokacin da shugaban ƙasar Ukraine wato Vladimir Zelensky ya ƙaddamar da wasu hare-hare a cibiyoyin man fetirin ƙasar Rasha da ke yankin Sochi, inda suka ɗauki bidiyon abin suka watsa a social media tare da rubutun cewa shugaban ƙasa Vladimir Putin na Rasha ya gaza gurin kare iyakokin Rasha tare da gazawa gurin kare rayukan 'yan ƙasar Rasha biyo bayan rikicin da yake shiga tsakaninsa da ƙasar Ukraine. Wannan fa ya biyo bayan hukumomi inda suka kame 'yan matan guda biyu suke ci gaba da gudanar da bincike, kasancewar sun ayyana cewa shugaban ƙasar Rasha ya gaza a gurin kare iyakokin ƙasarsa. Idan muka duba tsokaci a cikin gida kuma, an tabbatar da 'yan bindiga a jihar Zamfara sun yi garkuwa da adadin mutum 60 a cikin ƙauyen Damri da ke cikin yankin ƙaramar hukumar jihar Zamfara. Kamar yadda jaridar Reuters ta rawaito cewa maharan sun shiga cikin ƙauyen ne akan babura tare da mai goyon bibbi zuwa uku uku riƙe da makamai a hannunsu, inda suka buɗe wuta akan mai uwa da wabi, daga baya kuma suka yi garkuwa da mata da kuma ƙananan yara zuwa cikin dazuka. Zuwa yanzu dai wani ƙaramin bidiyo yana yawo a kafofin sada zumunta yayin da mata da kuma ƙananan yara suke kiraye-kiraye ga gwamnatin jihar Zamfara ganin cewa ta kuɓutar da su zuwa halin da ake ciki. Sai dai har yanzu 'yan bindigan ba su ayyana abin da suke buƙata a hannun gwamnati wanda ya sa suka yi wannan garkuwar a baya-bayan nan ba. Sai dai a ɓangare guda daga ƙasar Isra'ila fa an kame waɗansu likitoci masu kai agajin gaggawa a yankin Gaza har mutane 30, yayin da ake ci gaba da kiraye-kiraye akan sakin likitocin a baya-bayan nan, inda ake tabbacin cewa likitocin ba su kasance guda daga cikin 'yan ta'adda ko kuma masu marawa ƙungiyar Hamas baya ba. Amma a wani ci gaban guda fa, a cikin wannan satin da muke ciki ne ake sa ran za a gabatar da zama tsakanin shugaban ƙasa Trump na ƙasar Amurka tare da shugaba Putin na Rasha, biyo bayan kwanaki 10 da shugaban na ƙasar Amurka Trump ya ayyana a matsayin cewa ya ba shugaba Putin a matsayin deadline na wajibi ne ya janye daga yaƙin da yake ƙaddamarwa a ƙasar Ukraine, in ba haka ba kuma wasu sabbin takunkume-takunkuman za su iya biyo baya. Deputy Foreign Minister na Iran wato mataimaki ga Araghchi ya ayyana cewa ƙasar Amurka fa ba abin yadda ba ce, saboda haka a halin yanzu ba su da wani yunƙurin tattaunawa a kusa ko a nesa tsakaninsu da ƙasar Amerika a halin yanzu. Wasu shugabanni a ƙungiyoyin tsaro waɗanda suka yi ritaya a baya-baya da ƙasar Amurka da kuma ƙasar Isra'ila suna mai shawartar shugaba Trump akan ya mai yiwuwa gurin ganin an saki dukan waɗanda suke riƙe a hannun Hamas ta kowane irin sharaɗi da ƙungiyar Hamas ɗin ta gindaya, inda suka ce daga baya kuma a ci gaba da ji da ragowar mayaƙan ƙungiyar ta Hamas ta wata hanyar daban, yayin da a halin yanzu ƙungiyar Hamas ta ƙara ba da sabon gargaɗi ga shugaban ƙasar ta Amurka da kuma shugaban na ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu, inda suka ce matuƙar ana so a kuɓutar da fursunonin da suke hannunsu, wajibi ne a amince da shigar motocin agaji 250 a kowace rana zuwa zirin na Gaza.